Musulmi na zamanin shi da waɗanda za su zo wasici da aji tsoron Allah. Alƙur'ani yana cike da ayoyi aru-aru wanda suke bayani akan jin tsoron Allah, da bayani cewa tsoron Allah wasiya ce ba ta wannan mutanen ba, mutanen farko da mutanen yanzu. Allah maɗaukakin sarki ke cewa laqad wasayna allazina
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah maɗaukakin sarki ya ce hakika mun wa mutanen farko da ku akan wasiya akan cewa ku ji tsoron Allah. Shi yasa malamai suke cewa ƙarƙashin wannan aya, shi wa magana ta tsoron Allah wasiya ce ta wa'azi ne da an ma mutanen farko, an wa wannan al'umma. Kai malamai suke cewa wa'azi ne wanda a kowane lokaci za a iya yi shi. Shi yasa za mu ga a kowace munasaba in za a fara buɗe magana za a ga mutane suna cewa mutum ka ji tsoron Allah. In mutum ya yi ɓanna a ce ka ji tsoron Allah. In mutum an ba shi wata amana a ce ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Ango in an ba shi aure za a ga wasicin da uwaye da yayu da dattijawa suke mishi, ka ji tsoron Allah. Ita ma amaryar dai wasicin da za a dinga mata, ji tsoron Allah, ta kiyaye dokokin Allah. Kai Annabi Muhammadu, shugaban musulunci, wanda ya zo da wannan saƙon, Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan cewa ya ayyuhan nabi ittaqillah.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya kai wannan annabin ka ji tsoron Allah, sai kuma aka ba shi wasu talimat akan cewa kada ya yi biyayya ga munafukai da kafirai. To malamai suke cewa a wannan nukta idan manzon Allah tare da darajar shi da matsayin shi za a wajjaha mishi wannan kalma ta ka ji tsoron Allah, babu wanda ya yi ƙarfin wannan kalma. Shi yasa za mu ga malamai na gari na ƙwarai, in wani aka ba shi wani matsayi ya zama wani minista ko wani gwamnan jiha ko difte, za a ga in suka tashi yi mishi nasiha ta suke kaji tsoron Allah. Wasu kuma in suka zo su sun zo da niyyar nasiha, amma kuma za ka ga me suke mishi, taya shi murna, ba yi mishi wa'azi ba da nasiha. Har ma an samu wani lokaci a yadda ake ba da labari, wani malami ya tashi ya ce wane wannan matsayin da ka samu ka ji tsoron Allah. Ya wasu daga cikin malamai ɗan bazagi ya ce kai, amma rashin kunya ka yayi yawa, yanzu mai darajawa ne zaka ce ka ji tsoron Allah. Kaga wannan rashin sanin wannan muhimmanci wannan kalma.